Jirgin ruwan Titanic jirgi ne mai ƙunshe da labarin hatsarin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama sama da shekara 100 da suka shuɗe. Zan iya cewa kusan kaso 80 na mutanen duniya sun san da wannan labari ta sanadiyar wani shahararren fim da aka ƙirƙira a ƙasar America mai taken suna na Titanic. Wannan fim da ya ƙunshi dukkan labarin lamarin da ya faru a cikin wannan jirgi. Hatsarin jirgin ruwan da ya faru a shekarar 1912, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 1,500 da kuma jikita da dama daga cikinsu. A cikin bidiyon mu na yau zan ba ku labarin yadda aka ƙirƙiri shi kanshi jirgin na Titanic, sannan kuma da yadda gaba ɗaya lamarin hatsarin ya faru. A cikin shekarar 1997 ne kamfanin shirya fina-finai na 20th Century Fox da ke ƙasar America suka ƙirƙiri wani shahararren fim da ake kira Titanic, wanda ya samu shahara sama da sauran fina-finan da aka ƙirƙira a wannan shekara. Wannan fim na Titanic, wanda shahararren 'yan wasa kamar su Leonardo DiCaprio da kuma Kate Winslet suka fito a cikinsa, ya yi ƙaurin suna sosai, musamman ma a tsakanin matasa masu sha'awar sharholiyar soyayya. Takaice dai an sayar da kofin wannan fim zunzurutun kuɗi har dala Amurka biliyan 1 da miliyan 800. Sai dai kuma saɓanin soyayyar da aka sha a cikin wannan fim, akwai wani abu daban da ya fi ɗaukar hankalin masu kallo, wanda shine hatsarin da ya faru da wannan jirgi. Da farko dai wannan lamari ya faru ne a daren 15 ga watan Afrilun shekarar 1912 a cikin wani tafkeken jirgin ruwa mai suna RMS Titanic, wanda kamfanin White Star Line da ke ƙasar Ireland suka ƙirƙira a tsakanin shekarar 1909 zuwa 912. Sanadiyar girmansa da kuma kayan alatin da ke cikin wannan jirgi, kuma cewa babu wani jirgi da ya kai shi girma a daidai wannan lokaci, ya sa aka ƙirƙiri wannan shirin fim bayan lamarin ya cika shekara 85 da faruwa. Asali dai kamfanin White Star Line da kuma Harland and Wolff su ne suka ƙirƙiri wannan tafkakken jirgin ruwa mai suna RMS Titanic, inda suka yi aikin ƙera shi a filin ƙera jiragen ruwa da suke da shi a birnin Belfast, wanda suka fara ƙerawa tun 1902. Wannan kamfani na White Star Line sun ƙera manyan jirage da dama a baya wanda suka sanya musu suna Olympics, sannan kuma suka ƙudurci aniyar ƙera wanda suka fi su girma da kayan alatin gani a faɗa, wanda shi wannan Titanic ɗin shine na farko a sahun wannan manyan jirage da suka ƙudurci aniyar ƙerawa. Sunan da wannan kamfani suka so su sanya wannan jirgi shine Gigantic, duk da cewa ma'anar iri ɗaya ce da kalmar ta Titanic. Wannan jirgi na Titanic an yi amfani da mafi ƙwarewa ƙwarewa wajen ƙera shi, domin kuwa an yi amfani da ƙwararrun injiniyoyi na zamanin wannan lokaci. Bayan mutane 3,547 da jirgin Titanic yake iya ɗauka, har walau zai iya ƙarawa da jirgin sama nau'in Airbus 380 guda ɗaya da kuma motoci nau'in bus da ƙanana. A taƙaice dai jirgin Titanic zai iya ɗaukar kaya masu nauyin ton 46,328. Bayan da wannan kamfani ya gama ƙera jirgin na Titanic, ya yi ƙoƙarin gwada yin tafiya da wannan jirgi akan teku kafin a sanya ranar da zai fara ɗiba fasinjoji. Wannan gwaji kuwa an yi shi ne kwanaki 10 kafin ranar da hatsarin zai faru da wannan jirgi. Yayin yin wannan gwaji ba ɗauki fasinja ko guda ba, daga masu lura da wannan jirgi sai ma'aikata 78, matuƙa 41, sai mutum biyu da za su kula da cibiyar sadarwar rediyo. Bayan sun yi wannan gwaji sun tabbatar da cewa babu wani matsala tattare da jirgin Titanic, sai aka fara shirye-shiryen tafiya. A ranar 10 ga watan Afrilun shekarar 1912 ne jirgin Titanic ya ɗibi fasinjoji ya kuma tashi daga babbar tashar birnin Southampton da ke ƙasar Ingila zuwa birnin New York da ke ƙasar America. A kan hanyarsa ta tafiya, ya yada zango tashar jiragen ruwa na birnin Cherbourg da ke ƙasar Faransa domin ya ƙara ɗibar fasinjoji. Daga nan kuma bai sake tsayawa ba, sai a tashar jiragen ruwa na Queenstown da ke ƙasar ta Ireland. Nan ma ya ƙara jibgar fasinjoji. Duk da cewa ba kai tsaye tsaya a wannan tasha ba, domin kuwa nauyin jirgin da girmansa ya fi ƙarfin gaɓar tekun wannan tasha. Sai da ya tsaya a baya ya rage ƙananan kwale-kwalen ceto domin fasinjoji masu tafiya su samu guri. Daga nan kuma jirgin Titanic bai sake tsayawa a ko'ina ba. A wannan rana jirgin Titanic yana ɗauke da mutane 2,227 ne. A cikinsu akwai injiniyoyi, akwai direbobi, akwai masu kula da tafiyar wannan jirgi, ko in ce hanyar da wannan jirgi yake bi, sai kuma masu kula da cibiyar rediyo. Shugaban matukan jirgin gaba ɗaya shine Captain Edward J. Smith. Bayan haka akwai babban daraktan kamfanin na White Star Line mai suna J. Bruce Ismay, sai kuma wanda ya shugabanci kera wannan jirgi na Titanic, Thomas Andrew. Sauran duk fasinjoji ne, daga ƙasaitaccen ma'aikatan banki sai shahararrun masu kuɗin Ingila. Bayan jirgin Titanic ya kwashe kwanaki 4 yana tafiya akan teku, dare da rana, safe da yamma, sai Sai a daren rana ta biyar ne Captain Edward, ma'ana babban captain ɗin jirgin, ya fara samun saƙonnin cewa akwai curin tsaunin kankara a gabansu, wanda ake kira a turanci da iceberg. Amma ya share, bai mai da hankali a kai ba, yana tunanin cewa kila kankara ce da bata da kwari wadda da sun daka za ta buɗe ko kuma za su iya kaucewa da wuri. Ana cikin tafiya sai wanda aka wakilta su kula da tafiyar wannan jirgi, wanda ake kira da lookout a turance, suka hango wannan tsauni na kankara. A nan take suka sanar da masu kula da cibiyar sadarwa, su kuma suka sanar da Captain Edward, wanda shi kuma ya ba da dama a juya akalar jirgin zuwa hagu. Amma wannan sako bai zo ma matukan jirgin da wuri ba, sai da suka kusa gab da wannan kankara. Kafin su kuma su gama juya akalar jirgin zuwa hagu, wannan tsauni na kankara ya gurji bangon dama na jirgin daga ƙasa, wanda hakan ya sa ƙarafunan da suka rirriƙe bangon daman suka ringa fita, shi kuma ruwa ya samu hanyar shiga babu ƙaƙƙautawa. Bayan an sanar da Captain Edward, sai ya ba da umarni a rufe farfajiyar ƙasar jirgin, ma'ana inda ake sa kayayyaki, motoci da dai sauransu. Saboda tasiri da kuma ƙarfin wannan ruwa da yake shigowa, ya sa kafin a gama rufe wannan farfajiya aka buɗe wasu bututu guda takwas daga baya domin su amayar da wannan ruwan da ya riga ya shigo wannan jirgi. Hakan ya sa jirgin ya rinjaya ta baya. Amma fa ruwan da ke shigowa ya fi ƙarfin wannan bututu guda takwas da aka buɗe, domin kuwa ba su da wani faɗin sosai da za su fitar da ruwan gaba ɗaya a lokaci guda. Nan take ƙasan jirgin ya cika tab da ruwa. Fasinjojin da ke ƙasan suka yi sama, su kansu wanda aka sa su rufe farfajiyar suka gudu zuwa sama domin suna tsoron mutuwa. Ba da cewa jirgin ya fi rinjaya ta baya, ya sa ya rabe gida biyu, ya tsage, ƙasan ya nutse cikin ruwa, shi kuma saman ya tsaya a sama. Kafin abubuwa su ƙazance, sun yi amfani da ƙananan kwale-kwalen ceto wanda ake kira da lifeboat a turanci domin a ceci mutane. To ganin cewa sun yi karanci, in ba kuma ta ba ma da suka rage su domin su ƙara fasinjoji, sa mafi yawancin mutane suka ringa nutsewa ƙasar ruwa suna macewa, su kuma sauran aka ceto su da ƙyar. Da gari ya waye aka kawo masunta suka ringa tsamo gawawwaki da kuma masu rai da suka rage. Da aka yi lissafi gaba ɗaya, mutum 1,517 ne suka mutu a cikin mutane 2,227 na fasinjojin wannan jirgi na Titanic, wanda shine mafi munin hatsarin jirgin ruwa da ya faru a wannan shekara, kuma yana ɗaya daga cikin haɗarurrukan da suka sa aka sauya dokokin tafiyar jiragen ruwa a duniya. To a yanzu haka ne rababben jirgin Titanic yana can ƙarƙashin teku, wanda kuma ana taso da labarin ne ta sanadiyar mutanen da ke kai mishi ziyara domin su gani, wasu su dawo, wasu kuma su mutu. Duka duka dai anan na kawo ƙarshen wannan labari na Titanic. Dan har wannan bidiyo ya burge ku, ku taimaka ku saburbaɗa mana like. Kar ku manta ku subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube. In kuna kallo na daga Facebook ko TikTok ne, ku mana follow, ku like, ku sharing domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ni na ku ba nake cewa nagode, sai mun haɗa da ku a cikin wani labarin na gaba.